Idan suka tashi za su jeho fitina Najeriya, a hankali za su nemi wani ɗan social media, su nemi wani ɗan kaza, su nemi wani ɗan kaza, a yi ta masa pumping kuɗi, yana jan ra'ayin mutane, yana jan ra'ayin mutane. Wata rana kafin ka ankara ya hura ƙasa wuta. Duk wani fitinan da aka samu yana fitinan ƙasa, kafirai ba za su ce masa komi ba, sai ran da ƙasar ta taɓa shi sai su taso human right, wannan violation ne na ba haka suke yi ba, saboda kada taɓa shi. Amma lokacin da yake haɗa fitina ba, me suka yi? Shiru za su ƙarshe ma suke ba shi. Lokacin da na fara haɗuwa da sautin wannan mujriman mata, sun ce yar Jigawa ce, wata Kaltum Alumbe Jitami. Wannan Kaltum Alumbe Jitami ta fito tana zagin Ibn Taymiya, Dan Fodiyo, Usman Dan Fodiyo, tana kuma zagin Fulani a matsayin Fulani su ne ‘yan ta'adda. Ana ganewa? Idan kana sauraron kalamanta kuma ka sa basira, ka san cewa an aiko ta ne ta haɗa faɗa tsakanin Bahaushe da Bafulatani. Duk mutumin da yake so ya haɗa yaƙi tsakanin Bahaushe da Bafulatani ba zai ci nasara ba, saboda albarkacin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. In dai wannan kalma ce ta haɗa, to wani mutum bai zuwa ya raba cewa Fulani ne suke, Hausawa ke mulki, Fulani suka zo suka kaɗe su jihadin Ɗan Fodiyo, jihadi ne na Fulani da suka kashe Hausawa. Maganganu marasa kan gado. A lokacin da na maida mata martani, to lokacin sai suka haƙiƙi, to ashe tana da ma abokan aiki, ba ita kaɗai ba ce. Don haka duk bidiyon da ta yi, hoto na da farko. Kafin daga baya ta fara sako maluma masu fitowa suna cewa wannan matar akwai haɗari cikin maganganunta da zaman lafiyar arewacin Najeriya. Illa ce wannan matar. Wannan maganganun da suke yi su Dr. Sani Rijiyar Lemu, su Dr. Mansur da sauran manyan malumanmu, waɗannan professor duk gaba ɗayansu babu wanda bata yi bidiyo ta zage shi ba a matsayin ɗan ta'adda. Wannan fitina da kake gani ta Fulani daji, yaƙi kaɗai bai iya ƙare ta. Shi yasa muka yi kira a sa hikima, a yi amfani da hankali, a yi amfani da malamai, a yi amfani da masana wajen warware matsalar. Ko ba haka ba? Ana kurin cewa an fito da ɗan banga. Ɗan bangan nan idan federal government da take da bindigu na gaske, take da tankokin yaƙi, abin ya gagare ta. Ina ga waɗanda ka ɗauka ‘yan unguwa ka ba su training na sati 2, ba su iyawa, ba su da bindiga ta kirki. Mutum 7,000 aka ɗauka a jihar Niger a wancan abin nan gwamnatin baya. Mutum 7,000, kafin ka ce sati 3 ɗan bindigar nan sun kafin nan su sun gama da su. Ba ƙaramin magana ba ce ake yi. Da ka ga bindigu da ke hannun waɗannan ‘yan bindiga, kada ka kalli ƙauyancinsu a matsayinsu na Fulani riga. Abinda za ka kalla, wa yake kawo musu bindigun nan. Idan kana da faɗa ce ka yi da shi, domin shi ne asalin fitina. Ashe kenan akwai buƙatar a janyo waɗannan mutanen, a tattauna da su, a biyo hanyar warware wannan rikici cikin salama. Kwana-kwanan nan an sace mutum ya fi 600. Bai faru ba? Ɗazu nake karantawa an sako ɗan matan da aka sace a makarantar Gusau bayan kwana 178. Yanzu yarinyar da aka sace kwana 178, idan fyaɗe za a yi mata an mata, in ciki za a yi mata, duk cin mutuncin da za a yi. Idan gwamnati ta kasa karɓo yaran jami'a sai da suka kwana 178 a hannunsu, kuma ni na faɗa muku wannan, ku bi a hankali, za ku ji ba ƙarfi ya karɓo su ba, sulhun nan da ake cewa a yi sulhu, sulhun ne ya fito da su. Ba ƙarfi ba, tun da ƙarfin an gwada bai yi ba, kuma gazawa ta bayyana. Matsalar nan akwai hannun waje. Idan Turawa suka cinna muku fitina, sai su riƙa cewa yanzu muna so mu kawo taimako, yanzu ƙasar Amerika da ƙasar Ingila sun ba da tai cewa in ana buƙatar gudunmuwa za su ba mu soja. Su ba mu sojan ku zuba a ƙasar mulkin mallaka na biyu kenan, ba za su ba gurin. Kuna gani? Sun zo kenan. Da sojan Faransa, da sojan Ingila, da sojan in suka taka ƙasar ku, mun shiga uku. Da a kira mana sojojin Faransa da sojojin Ingila, gara a yi sulhu da waɗannan Fulani da aka ba su kuɗi.
Kuɗi suna gadin bututun mai. Su ma wannan a kira su a ba su. A ce kai ina Dogo Gide na me sunan da a kabili ba ya zo shi ko da Bello Turji, a ce to zo kai ne shugaban gadin daji. Tun dajin nan yana hannunka, yadda aka ba wancan ɗan daloli a wata shi ma a ba wannan ɗan daloli. In dai za a zauna lafiya a noma, ni a fahimta ta wannan yanzu. A ba shi gadin daji. Ce duk abin da muka ga an taɓa kai ne, domin kai muka sani muna biyan ka aiki take. Shikenan a samu ɗan tsumman yaƙi a musu uniform kamar yadda aka yi waɗancan. Ba shi kenan ba. Amma dai wannan sace yaran, yara ma aka zo Kuriga aka kwashe yara. Aka je can aka kwashe yara. Ba a da jami'an tsaro da suke iya tsare mutane. Ba a da su. Idan an faɗi maganar ba a jin daɗi, amma gaskiya guda ɗaya ce. Ko an yi ta sai an yi ne, sai an koma. Kamar yadda suke faɗa, akwai ƙaramar hukuma a Zamfara, ita da ta yadda ta yi sulhu da 'yan bindiga. Tun da aka yi sulhu ba a sake kashe kowa ba. Su kuma ba su sake yi wa 'yan bindigan abin da zai ɓata musu rai ba. Ana nan zaune lafiya. To ashe wannan zakarar gwajin dafi. Ko ba haka ba, mu ma sai mu bi sauƙi ta tunda an daidaita, mu ma a daidaita da mu. Idan an ɗau kuɗin gwamnati an biya soja, an biya ɗan sanda, an biya kaza, amma an kasa tsare al'umma da rayukansu da mutuncinsu, an kasa tsarewa. Aula a ba wanda zai tsare su kuɗin. Shi ne. Wannan magana da kuke gani ta wuce da ake tsammani. Ba yadda aka iya, kuma baka isa ka ce ba haka ba ne. Tsakanin kwashe yara da aka yi a makaranta yaro 600 ba da wani dan tsakanin nan, banda waɗancan 'yan matan na Gusau. Har yanzu akwai bashin 'yan matan Chibok, har yanzu ba duka aka same su ba. Bai da wanda aka nuna mata cikin 'ya'ya biyu ko uku, ga su nan dai. Kuma waɗannan mutanen fa ba a wajen Najeriya suke ba, a cikin Najeriya suke. Shin ƙasa suka tona suka shiga? A ce yau an siyo jirage, gobe a ce an siyo bindigu, jibi a ce an siyo kaza. Mu ba jirage, mu ga aiki a ƙasa. Wallahi samun dama a yi sulhu da mutanen nan, in dai suna yarda da sulhu kuma suna jin magana. Da yawan su fa an san iyayensu. Su wannan Dogo Gide, su Bello Turji, duk an san iyayensu, ba wasu mutane ba ne koyi. Duk an san uwayensu. Kawai fandarewa suka yi. Sai a nemo su a tattauna da su, a samu yadda za a zanna lafiya. Amma abin ya yawa, wannan yunwa da muke ciki tana da alaƙa da wannan 'yan daji, 'yan fashin daji. Wani manomi yake gaya mun cewa akwai gonar da yake noma sama da buhu 500, amma ko kusa da gurin ya daina zuwa. Shi yanzu bai san ya gonar take. Yana noma sama da buhu 500. Malam, ko yau buhu 500 ya shigo kasuwa, in Allah ya sai an samu sauƙi. Wani ya fito da buhu 500 daga store ɗin shi ya kawo kasuwa, ai abinci zai bai zai kasa. Haka mu shawarar mu shine in dai zai yi, muna ba da shawara a yi sulhu da mutane, a zauna lafiya. Kuma tambaya da nake, abin yana mun bakin ciki. Wai mu arewa ne kaɗai ake fitina? Yankin Yarbawa suna zaune lafiya, yankin Inyamurai suna zaune lafiya, mu ne ba mu zaune lafiya. Mu ne kadai ba mu zaune lafiya. Sai kuma wani ya zo ya ce ai Fulani ne suke neman ƙara Hausa. Ka zauna da Fulani ka gani. Mutum yana da shanu sama da 5,000, amma ya koma bai da ko bindi. Ya su ya ka junansu, yana da shanu ya fi 5,000, amma ya koma bai da ko bindi. Duk an kwashe shanu. Wani an kashe masa ‘ya'ya, wani an ƙona masa ruga. Wannan babu daɗewa ya faru a jihar Katsina. Mutanen da ake da tarihin zama da su shekara aru aru tun iyaye da kakanni, ba a taɓa ganin sun yi fitina da wani ba, illa kiwon shanu su suka kasa a gaba. Aka samu waɗanda ba su da nutsuwa, aka ce ai tun da Fulani ne a faɗa musu. Rugan nan gaba ɗaya aka ƙona rugan, aka kora kowa. Babu hankali cikin wannan, ba haka ake ba. Al'umma Fulani na farko dai musulmai ne, ba mu da jacewa cikin su fa akwai ɗan ta'adda, kamar yadda ana samun Hausawa, ana samun kowace ƙabila, amma a ware wata ƙabila a ce mata ɗan ta'adda gaba ɗaya, wannan magana akwai haɗari cikin ta. Aƙalla mutum ya kai miliyan 40 kamar yadda ƙirge yake nunawa. A ce duk mutum miliyan 40 ɗin nan duk ɗan ta'adda ne. Wannan wani irin tunani? Mu dawo cikin hankalinmu, mu dawo cikin natsuwa, mu san abin da muke yi. Sharri ne ake kullo mana, amma duk lokacin da za a kulla muku sharri sai an yi amfani da wawaye cikin ku. Wannan haka yake. Za a amfani da wawayen ku wajen tada ne wannan fitina.
Kamar yadda aka yi amfani da su ɗan Boko Haram suka tada fitina, sai ka ce duka bare bari ɗan ta'adda ne, akwai adalci ciki? Duk babbar bare da ka gani ya zama ɗan Boko Haram. Haka wasu suka rinka faɗi, bare bari Boko Haram. Haka wannan babu adalci, ba hankali, ba sanin ya kamata. Don haka ƙabilanci masifa ne, kuma shi ake ƙoƙari a dasa maka. Kuma addini ya riga ya haɗa mu. A cikin Bafulatani 198 ko da tara duk musulmai ne. Illa abin da ke cikin Fulanin nan zaka ga cewa akwai jahilci, ba ilimin boko, ba ilimin addini. Idan wanda yake so ya taimaki wannan matsala ya zo a baza malamai su yi ta karantar da mutanen na addini, a nuna masa Allah, za ga mutum ba abin da ya sani, sai ka gan su ma a Hajj camp, wallahi wani kalmar shahada bai iya ba. Ya karanta maka la ilaha illallah Muhammadu rasulullah bai iya ba wallahi. Kuma gashi ya biya kuɗi zai je Maka. Ya dai yadda da musuluncin, yana son Allah, yana son manzon Allah, har gashi ma zai tafi Makka, amma bai iya kalmar shahada ba. Bai san shiga shigan musulunci ba. Jahilci dai matsananci za ka gan shi. Kuma wannan laifinmu ne. Mu da mu shiga dajika mun koyar da su addini. Amma wannan abin da ake kirkirowa muna ganin shi kamar abu ƙarami, in ba mu yi maganinsa ba aka cinna fitina tsakanin Fulani da Hausawa, za a raunana musulmi, a yi wa al'ummar musulmi illar da ba a taɓa yi musu ba. Su dawo suna kashe kansu da kansu. Wannan shi da abin zai faru. Su dawo suna mai kashe kansu da kansu. Amma idan Allah ya sa dattijanmu na kowane ɓangare suka hankalta, aka zauna aka yi wa tufkan hanci, to za a samu sauƙin wannan fitina. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka zaunar da yankin mu lafiya. Babu ko shakka ɗan uwa, duk wani abin da za a yau an yi shi a baya. Wayannan mutanen da ake bugawa da su tun zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya ce lalle waɗanda suka kafirta yunfiquna amwalahum, suna kashe kuɗin su ta kowace hanya, liya suddu an sabilillah, dan su hana ku hawa bisa hanya Allah. Liya suddu an sabilillah. Sai ya ce fa sayunfiqunaha, da sannu za su kashe kuɗin nasu, za su yi ta kashewa, thumma takunu alaihim hasaratan, sannan abin zai zama musu nadama, thumma yughlabun, sannan za a zo a rinjaye su. Allah ya ce za su kashe kuɗin, amma kuma za a rinjaye su. Amma dole da sharaɗin suna kashewa kuna ne kuna kashewa. Yanzu ba Fulatani ba za ka gani da Bible. Nan fa Abuja, ƙauyen Abuja ɗaya, kwanan baya aka kawo mana wannan kes ɗin majalisar limamai. Ƙauyen Abuja aka je aka samu Fulani, duk shanu ɗaya mutum zai zama Kirista an bashi saniya ɗaya. Saniya. Har mutanen da suka zama Kirista ɗin an ba su saniya, sai da aka zo mana da su majalisar limamai. Da aka yi ce gaskiya an ba mu shanu ko mun zama Kirista. Saboda shi saniyan nan kamar rai yake a shi. Kuma bai yi karatu ba, ya san Allah yana da wani imanin ya rasa saniya hakura. Shi ba da ya rasa saniya yana ganin gare ya rasa kai shi. Saboda zuciyarsa mu'allaka ce da wannan saniya. Kuma rikicin da ya tashi ai saniya ce. Yau da zaka ji ma saniya ɗaya rauni, Fulatani ya makin ɗinka shekara 3, 10, 20, 30 bai yafe maka, wata rana sai ya kawo maka hari. Saboda saniya sa da ka ji ciwo. Ba shi ka ji wa ciwo saniya, gara ka ji wa ciwo shi. Ka ba su shanu suka shiga Christianity. Mutum ɗaya ne ya doge ya ƙi shiga. Aka kai saniya uku ya ƙi karɓa. Aka kai saniya biyar ya ƙi karɓa. Aka yi ta fama da shi. Shi ne ya zo ya ba mu bayani. Ya ce kun ji abin da ake ciki, amma abin ya fi ƙarfi na. Duk ƴan uwana sun karɓa, su da matansu da ƴaƴansu sun zama Kirista, amma ni ban karɓa ba. Kuma aka yi bincike aka tabbatar da bai karɓa ba. Yanzu ba mu da mai arziki da zai sai musu saniya daidai. Daga cikin wanda Allah ya ce a ba zakka, Allah ya ce wal mu'allafati qulubuhum. Hada kafirai da muke lallashin su musulunta, ina ga ɗan uwan? Duk wanda aka lura shanunsa ya kare sai a bashi zakka a nan sai guda biyu. Shi fa in ba saniyar da yake bi ba, gani yake duk duniya kawai ta juye. Iya fahimta sa kenan, in dai ba Bafulatanin birni ba da ya karatu boko, in dai kana magana Bafulatanin daji mai kiwon shanu, malam saniya ba ta yi mai sallah. Ko ba ka gane ba? Yawwa, in dai dan saniya shi ka kira sallah yana iya barin sallah. Yana iya barin duk abin da ba ka tsammani don saniya. Akwai buƙatar karantar da su addini, da nuna musu addini, da janyo hankalinsu, da kawo su a jiki. Amma a ce a yankin Abuja abin har ya taka banda abin da ke faruwa a yankin Filato. Ina ba Fulatanin da ya zo yana mai da Fulani Kirista. Ni aka kawo shi wurina a nan masallacin kwata Izala, masallacin Bega. Yanzu shi ya dawo musulunci ne, Amma yana neman tsaro. Saboda ya san me inda aka nufa. Saboda ya yi illa. Shan ɓangaren sun kashe kuɗi a kansa, sun zuba kuɗi a kansa, ya yi wa al'ummar Fulani illa wajen mai da su abin da ya mai da su. Yanzu Allah ya taimake mu ya dawo musulunci. Ina za mu kai shi? To aka yi ta kame kame. Da kana buƙatar yadda za ka ajiye shi. Ko ba haka ba, wanda mafi yawan centers ɗin ba su da shi.